Wasu daga cikin fitattun mutanen da suka rasu a shekarar 2024. Ranar 25 ga watan Agusta, Allah ya yi wa Sarkin Ningi da ke jihar Bauchi, Alhaji Yunusa Muhammad Ɗanyaya rasuwa. Cikin sanarwar rasuwar tasa da masarautar ta fitar, ta ce ya rasu ne a wani asibiti da ke birnin Kano, yana da kimanin shekara 88 a duniya. A ranar 21 ga watan Agusta ne aka samu rahotannin mutuwar Sarkin Gatawa, Alhaji Isa Bawa, inda 'yan bindiga suka kashe shi bayan garkuwa da shi. Haka ma, a farkon watan Satumba shekara ta 2024, mahaifiyar tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa 'Yar'aduwa ta rasu. Hajiya Fatima, wacce aka fi sani da Dada, ta rasu tana da shekaru 100 a duniya. Haka ma a farkon watan Nuwambar shekara ta 2024 kuma gwamnatin tarayya ta sanar da mutuwar babban hafsan sojin ƙasar nan, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja. Gwamnatin Najeriya ta ce ya rasu ne bayan ya sha fama da rashin lafiyar da ba a bayyana ba. Haka ma a ranar 9 ga watan Afrilun wannan shekara, Allah ya karɓi rayuwar jarumar Kannywood Saratu Gidado. Haka ma a cikin wannan wata na Nuwamba, Allah ya karɓi ran mawaƙin Kannywood El Mu'az cikin ƙanƙanin lokaci. Muna addu'ar da Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya sada mu da alkhairin wannan sabon shekara da za mu shiga, wato shekara ta 2025. Sunana Sa'adatu Nura Aliyu,